Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Haidar ya yi dariya ya ce, "Jealousy brother. To ba abin da ya kawo ni ba kenan, zuwa ne na faɗa maka akwai meeting gobe by 8. An kira wayanka switch off." "Ok, na ji," ya faɗi yana mai da ƙofa zai rufe. Aisar ya ce, "Za mu je wajen Beautiful gobe, please kar ka kwafsa mun." Tsaki Haidar ya ce, "None of my business." Ya mai da ƙofa ya rufe. Haushin kansa ne ya kama sa da ya tuna abin da ya shiga tsakaninsa da Hanifa ɗazu. Shikenan ta raina shi. Ya yi gajeren tsaki ya kashe kallon ya nufi ɗaki. Yau satin su Latifa 3 a America, Las Vegas. Gaba ɗaya ta ƙagu ta dawo ta ga Aliyunta. Tana zaune bayan ta fito daga wanka. Dad ɗinta ya shigo ɗakin. Rungume ta yayi ya shiga kissing ɗinta babu ƙaƙƙautawa. Da ƙyar ta ture shi, rai ɓace ta ce, "Dad, I'm tired of this, I'm sick of it. Please mana Dad, yau shine za mu bar wannan ɓarnar da muke yi. Ka ƙyale ni na yi aure na, ni ma na kasance da love of my life." Latifa ta ci gaba da faɗin, "Dad, I love Aliyu, he is the love of my life. Please Dad, ka taimaka ka aura min shi." Murmushi Daddy ya yi kafin ya ce, "Don't worry my baby, zan yi duk yadda zan yi na ga Aliyu ya aure ki. But the problem is I'm jealousy. I don't want to share you with anyone else." Gajeren tsaki dai ta miƙe tana faɗin, "Ka san dai I'm not your wife. Ba zan juri zama da kai haka ba. Yanzu haka gani nake kamar kowa ya san abin da muke yi ni da kai. I feel bad. Please Dad, I beg of you, let end wannan zaman da muke yi. Mu ci gaba da zaman mu as daughter and father. Ka ƙyale ni na je na yi aure na. Ni ban ma san dalilin da yasa nake biye maka ba." Ƙwalla ya ciko idanuwanta, nan kuka ya kubce mata tana faɗin, "Haba Dad, this is not fair. Ko dan ka ga mom ɗina ta mutu shine ka maye gurbinta da ni? I am pretty sure if Mom was alive ba za ka yi haka ba." Kuka sosai ya kubce mata. Dad kuwa da tuni 'ya'yan cikinsa sun hau kaɗawa, tsoronsa ɗaya, kar dai asirin da ya yi wa Latifa ya karye ne. To, idan kuwa haka ne da sake, komawa Najeriya ta kama sa kenan. Share mata hawaye ya shiga yi yana faɗin, "Kar ki damu daughter, zan bar ki ki yi auren ki kin ji, zan yi magana da Aliyu da zarar mun koma Najeriya. I promise you that." Dago idanu tai tana kallon sa tana murmushi. Girgiza mata kai yayi alamun ta daina kuka. Rungume sa ta sake yi tana jin farin ciki. Dad kuwa idanuwansa ƙyam yana tunanin lallai akwai babban aiki a gabansa. Knock da aka yi ne ya sa shi tashi ya nufi falon. Ya ce maza ta tashi ta shirya zai kai ta shopping. Ta yi tsaraba, bari ya duba guest ɗinsa before she dress up. Da murna ta tashi don dama ta gaji da zama. Naval Chief of Staff ya sauko ƙasa wajen bakinsa. Wasu Turawa ne guda biyu da sauri suka miƙe suka shiga sara masa. "Have a seat please," ya faɗi yana nuna musu kujera. Nan da nan ma'aikata suka shiga tambayar su me za a kawo musu. Gaba ɗaya suka ce wine, hakan kuwa aka yi. Cikin harshen Turanci suka shiga tattaunawa da James game da harkar sayen ɗanyen man fetur da suke. Latifa ta gama shirinta ta nufo downstairs. Daga stairs ta tsaya tana jiyo tattaunawar mahaifinta da wa'annan jajayen fatar. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa jin irin kuɗaɗen da suke ambata. Take ta soma zargin Dad ɗinta. Tabbas zargin da Aliyu ke masa akwai ƙamshin gaskiya. Idan ba haka ba, me zai yi da maƙudan kuɗi da suka kai $200 million? A ina ya same su? Da wannan tunanin ta sauko ƙasa. Dad ya introducing masu James suka gaisa. Latifa ta dubi Dad ta ce, "I will be outside." Kai ya yi nodding kafin ya ce, "Okay princess." Kwana 2 suka ƙara a America kafin su dawo Najeriya. A garin Najeriya, Lagos Apapa, Tin Can Island, ƙarfe 2:53, Hanifa na zaune a dining tana cin lunch. Ta ji knocking a ƙofa. A zuciyarta ta ce, "To, yau kuma knocking ya yi niyyar yi kenan. Tab, ai kuwa sai dai ya bushe a wajen, don wallahi ba zan buɗe ba." Ta miƙe riƙe da plate ɗin abincinta ta nufi ɗaki. Zama ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Can dai ta ji knocking ya yi.
ƙi ƙarewa. Gajeren tsaki ta yi ta tashi ta nufi ƙofa. Sai da ta yi da na sanin buɗewa ganin wanda take tsaye jikin ƙofar. Latifa kuwa gabanta ne ya yi mugun faɗuwa ganin yarinyar da Aliyu ya ce mata 'yar aiki ce ta yi masifar kyau. Wannan ko a villa ba a kira ta 'yar aiki ba. Hanifa ta taɓa baki tana binta da kallo ganin ta mata ƙuri tana kallon ta. Da ta ga dai kallon ba na ƙare ba ne, ta ce, "Malama, idan za ki shiga ki shiga, idan ba za ki shigo ba kuma ki sanar da ni." Sai sannan Latifa ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta raɓa ta gefen Hanifa ta shiga falo. Zama ta yi bisa sofa ta dubi Hanifa ta ce, "Serve me lunch, he he he, slut manya." Hanifa ta faɗi sanda take bin Latifa da kallo. Da mugun mamaki Latifa ke bin Hanifa da kallo ta ce, "Ke, ni kike faɗa ma haka?" "Eh, an faɗa miki ɗin, waye zai yi serving naki? Karuwa banza kawai, karuwa, Allah ya sawwaƙe, ki jira karuwan naki ya zo ya zuba miki." Tana gama faɗin haka ta juya za ta shige ɗaki. Fisgo ta Latifa ta tana huci take faɗin, "Lallai ma yarinyar nan kin samu waje, ni kike kira karuwa? Ko da shike ba laifinki ba ne, laifin Aliyu ne, ni kam ban yarda da ke ba ma. Anya baki yi seducing ɗinsa ba da bana nan ba?" Hanifa ta shiga kicini ya ƙwace hannunta tana faɗin, "Let me go, me zan yi da mazinaci? Kin ɗauka kowa mazinaci ne irin ku da har kike tunanin zan yi wani abu da shi? Allah ya sawwaƙe mu." Latifa da ranta ya gama jagulewa bata san sanda ta kifawa Hanifa mari ba. Hanifa ta dafe kuncinta ta ce, "Kut, ni kika mara?" "Eh, an mare ki ɗin, ko akwai abin da zaki?" Latifa bata gama rufe baki ba ta ji tas Hanifa ta ɗauke ta da mari masu kyau har biyu, sannan ta wawushi dogon takalmin Latifa ta zube ƙasa sai da rabin attach ɗin kanta ya zube. Hanifa kuwa da ta ga haka, wannan mai ƙirar samudawan ta san tsaf za ta mata duka, a guje ta fice daga gidan ta nufi waje. Aisar da Haidar dawowarsu kenan suna tsaye a bakin parking lot suna tattauna maganar tafiyar da za su yi soon. Kawai sai ganin Hanifa suka yi ta fito a guje cikin ruɗani dukkaninsu biyu suka yi kanta. Bata ankara ba ta yi tuntuɓe za ta faɗi ƙasa. Haidar ya yi saurin taro ta ta faɗo jikinsa. Shi kuma ya faɗi ƙasa gaba ɗaya ya bata uniform ɗinsa. Aisar ya ƙaraso yana faɗin, "Lafiya beautiful, me ke faruwa?" Ya miƙa hannu zai ɗago ta. Haidar ya saurin miƙar da ita tsaye yana mata mugun kallo na me ya fito da ke. Daidai nan Latifa ta ƙaraso tana huci, ai kuwa da sauri Hanifa ta shige bayan Haidar haɗi da ƙanƙame sa. Kallon Latifa suka yi gaba ɗaya da mamaki. Dariya sosai ta ba su ganin yadda gashinta ya tuje, takalminta ɗaya a hannu, ɗaya tana ɗingisawa da ƙyar. Haidar ne ya ƙoƙarin dakewa, Aisar kam sosai yake dariya abin shi, wanda hakan ya daɗa kular da Latifa. "Wallahi yau sai kin faɗa min wace ce karuwa, sai kin san kin mare ni, shegiya 'yar banza." "Enough!" Haidar ya daka mata tsawa. "Me ya haɗa ki da ita?" Kuka Hanifa ta soma yi tana faɗin, "Ni dai yaya Haidar wallahi ka maida ni wajen mami, tunda wannan budurwar taka duka na take, wallahi. Wai dan kawai ban ji tana knocking ba, ban zo na buɗe mata ƙofa da wuri ba, shine ta yi ta duka na, sai da na gudo wajenka." Baki sake Hanifa ta tsaya tana kallo Hanifa cikin ƙunar rai take faɗin, "Lallai ma yarinyar nan, mari na fa ta yi, ta kada ni ƙasa." "Shut up!" Haidar ya daka mata tsawa. Latifa ta bi shi da kallo tana tunanin ko ba a faɗa ba wannan ƙanwar Aliyu ce, don kuwa gashi ma ta ji tana faɗin yaya Haidar, to kuwa me yasa ya ce mata ‘yar aiki ne dai oho. Kai, ita ma dai she was stupid da ta yarda ‘yar aiki ce. Aisar kuwa me zai yi banda dariya, dama yana ji da haushin Latifa, duk neman matansa ba ta kula sa sai Haidar, duk da iyayensu aminan juna ne. Latifa ta daɗa ƙulewa. Haidar harara ya watsa ma Latifa kafin ya ce, "Ke ma rashin jin maganar ki. Hanifa, oya wuce ki shige gida." Da sauri ta shige abinta, ta san ta ci darajar Aisar ne, da yau ta gaya wa aya zaƙi. Aisar na dariya ya juya ya nufi gidan shi yana faɗin, "To Naibi, sai ka ji ni, ina ga yau zan je wajen su mom ɗina, ko ma yaya ne dai I will phone you up." Ya shige yana watsa wa Latifa kallon ƙeta. Haidar da ransa ya gama ɓaci, ko kallon Latifa bai yi ba ya shige gida abinsa. Babban abin da ya fi bashi haushi shine Haidar ya kalle masa Latifa babu mayafi. Latifa ta bi bayansa tana kiran shi. "Aliyu, please mana, let me explain, I beg you." A hasale ya juyo yana mata mugun kallo kafin ya ce, "Don't provoke me, I'm warning you. Ki wuce ki bar mun gida tun kan ranki ya ɓaci." "Please Aliyu, I just want you to under." "Are you deaf? I said I don't need your explanation. Leave now," ya faɗi yana daka mata tsawa. Ƙwalla tab idanuwanta, ta juya tana tafiya. Gajeren tsaki yayi kafin ya yi rufo ƙofar da ƙarfin gaske.
Hanifa kam tana shiga ta kulle kanta a ɗaki, ƙirjinsa sai dukan tara tara yake, musamman da ta ji ƙarar rufe ƙofar Yaya Haidar.
Da ƙarfin gaske ya buɗe ƙofar ɗakin, a razana ta ɗago tana dubansa, baki na ɓari ta soma bashi haƙuri. "Will you shut up?" Ya daka mata tsawa. "Za ki gaya min uban waye ce ki mare ta, ko sai na kakkarya ki a wajen nan?" "Yaya Haidar, wallahi ita ta soma mari na, kuma ni ban yi niyyar ramawa ba. Kawai hannuna ne na ji ya mare ta." Kalamanta ya so bawa Haidar dariya. Lallai ma yarinyar nan, wato shi za ta raina wa hankali. Ya daɗa murtuke fuska kafin ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Kina ji na?" Ta gyaɗa kai da sauri kafin ya ci gaba. "Idan kina son zaman lafiya ki a gidan nan, you should behave yourself. How dare you har zaki mari macen da nake so, nake son aura? Ko dan kin ga an liƙa min ke, shine kike zaton zan so ki? To bari ki ji. Never, I will never ever fall for you. Gashi kin sa princess ɗina ta yi fushi ta tafi, despite the fact that I miss her." Ya matso kusa da ita, ta shiga matsawa da sauri. Hannu ya sa ya finciko ta ya matse ta cikin jikin shi. A kunnenta yake raɗa mata, "Latifa taimakon ki take yi. She is giving me what you can't give me. She takes your responsibility. Now tell me, kina son ɗaukan gaba ɗaya ɗawainiyata?" Zaro ido ta yi waje tana duban sa. Mayaudarin murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Ab, ashe ma ƙwaila ce ke aka aura min. I'm pretty sure ko da zan ɗaura miki ɗawainiyata, you can't handle half of it. Too bad for you, haka za ki ƙara ce da ki babu namiji da zai kusance ki. Ba ni Aliyu ba, kuma auren mu babu saki, balle ki tunanin zan sake ki ki samu wani. Haka zan ta gana miki azaba har ƙarshen rayuwarki." Ya ɗan yatsuna fuska kafin ya ce, "Perhaps idan kika ƙara girma na iya taimaka miki na cire miki maitarki." Daga haka ya miƙe ya barta nan, zuciyarta kamar ya fashe don takaici, sai da ya kai ƙofa ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ki shirya, gobe zan kai ki ki bata haƙuri." Daga haka ya fice abinsa, zuciyarsa tas ya ƙuntata wa Hanifa. Kwanciya ta akan gado ta shiga rera kukan takaici, kukan da babu wanda ya san tana yi balle ya lallashe ta. Haka ta ci kukanta har bacci ya yi awon gaba da ita. Tsanan Haidar kuwa ya daɗa tsamari a zuciyarta, da addu'a Allah ya kawo mata ƙarshen zaman gidan Yaya Haidar ta yi bacci. Ba ita ta farka ba sai wajen 5. Da sauri ta miƙe ta nufi bayi ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallar la'asar. Tun daga ƙofar gidan yake tunanin shiga, tunaninsa ɗaya, kar dai dadinsa na gida, don kuwa gara ya koma da ya haɗu da shi. Cikin dakewa ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga. Momi ya hango zaune bisa sofa cikin makeken falon tana kallon wani animation. Murmushi ya ce a ransa, "Momi dai ba za ta daina kallon cartoon ba, kamar wata yarinya." Wata zuciya ta ce, ƙila dan babu yara a gidan ne. Motsin da ta jiyo ya sa ta juyowa babu shiri. Baki saki ta miƙe da sauri ta ƙarasa ta rungume shi tana faɗin, "Son, Aisar, my son, I miss you so badly, son." Hugging ɗinta ya yi very tight kafin ya ce, "Mommy, I miss you too, Mom." Zama suka yi kan sofa, hannunsu na sarƙe da na juna. Ya gaishe ta kafin ya ce, "I hope Daddy baya nan." Shiru ta ta kasa ba su amsa, ganin mijinta tsaye saman stairs yana kallon su fuska a tamke. Ganin ta tsaye da kallon ta kan stairs yasa ya ɗago ido sama, suka yi ido huɗu. Da sauri da sauri ya miƙe da niyyar juyawa. Riƙo sa Mom ta yi ta ce, "No son, don Allah kar ka tafi Aisar." Daga yadda Daddy ke tsaye ya ce, "Let him go." Girgiza kai Mommy ta yi ta ce, "No Hisham, ka bar ni na ji ɗumin ɗana." Daddy ya ƙaraso ƙasa kafin ya ce, "Me za ki yi da ɗan da ya yi abandoning iyayensa? Me za ki yi da ɗan da baya fatan samun farin cikin iyayensa? Ki faɗa mun, Hannatu." Kuka kawai Mom take yi, ta kasa cewa komai. Daddy ya ci gaba da faɗin, "Ba ɗana, Aisar ba ɗana ba ne, ba ni da ɗa, na goge shi tuntuni. Now get the hell out of my house." Mom ta riƙe shi tana kuka ta ce, "Wallahi ba zai fita ba sai dai mu fita tare." Cikin hasala NNPC chairman Hashim Hussein ya ce wa matarsa Hannatu, "Ni kike faɗawa haka?" Ya ƙaraso zai kai mata mari sai ji yayi an riƙe hannunsa. To his greatest surprise, Aisar ya gani riƙe da hannunsa, ran maza ya ɓaci. Abunka da soja. Cikin ƙunar rai Aisar yake faɗin, "Duk abin da za ka yi, ka yi da ni, don na ƙi amincewa wani buƙatar ka na zaluntar al'umma. But the moment you intend to hurt my mother, I will make you regret. And zan fita daga damn house ɗinka, sannan kar ka ce ban yi warning ɗinka ba. Don't mess with my mom. I'm just warning you. Duk abin da ya same ta, you will pay for the price. Mark my word." Daga haka Aisar ya yi jifa da hannun mahaifinsa ya yi dubi mom ɗinsa ya ce, "We will keep in touch, Mom." Ya riƙo hannunta ya kissing kafin ya ce, "I love you." Ya fice. Mom ta bi bayansa tana kiransa, ina, ya fice.
Da ƙarfin gaske ya fisgi motar shi ya fice daga layin. Mom tana jin ƙarar Motar kamar zai tashi sama. Ta jiyo ta dubi mijin nata da ke tsaye, har yanzu cikin tsantsan shock yake. He couldn't believe it. His very own son wai yake faɗa masa magana son ransa, har yana kafa masa wani. Cikin ƙunar rai mom take dubansa kafin ta ce, "Wallahi duk abin da ya sami ɗana ba zan yafe maka ba." Daga haka ta wuce sama tana share hawaye. Murmushin takaici Daddy yayi ya ce a fili, "Zan saita ka kan hanya, Aisar. Ba kana ganin kai soja ba? Allah ya sa bakin bindiga ne kai, amma sai na saita ka." Daga haka Daddy ya fice gaba ɗaya daga cikin gidan ya nufi garden. Tun da Aisar ya fita yake gudu da mota kamar zai tashi sama. Yana isowa gida, ɗaki ya shiga ya kwanta rub da ciki. Yana tunanin wannan mummunan hali irin na mahaifin shi. Quite alright, ya sani he is a spoiled child, amma ko kaɗan ba zai iya zaluntar al'umma ba. Besides, haƙƙinsa ne ya tsare al'umma da dukiyarsu. Bai ga abin da zai sa shi on earth ya ci dukiyar wani ba. This is the last thing da zai iya yi a rayuwarsa. Ya sani yana shan giya, which is haram. Yana neman mata. Duk manyan laifuka ne, amma ko kaɗan ba su kai cin haƙƙin wani ba. Su tsakaninka da Allah ne. Ko yaushe ka yi tsarkakakken tuba, Allah zai yafe maka. Haƙƙin wani kuwa sai ka nemi mutumin ya gafarta maka. Idan kuwa haka ne, ta ina za ka fara samun ɗumbin jama'ar da ke ƙasanka ka ce su yafe maka? Daddyn shi na cikin bala'in son dukiya da duniya. Da wannan tunanin ya miƙe ya nufi bar ɗinsu da ke cikin barrack ɗin. Zama ya yi gaban bar ya ce a haɗa masa double whisky. Haka Aisar ya yi ta kwankwaɗa giya kamar babu gobe har dare ta soma ja, yana nan yana kwankwaɗa giya. Haidar ya dawo daga sallar isha kenan ya ce kai bari ya taɓo mutuminsa don ya ji shi shiru. Waya ya ciro yana neman layin Aisar. Da ƙyar cikin tsantsan maye Aisar ya ɗaga wayar. Cikin yanayin maye da kuka yake faɗin, "Captain, I can't take it anymore. I don't want to live anymore." Cikin rashin gane kalaman Aisar Haidar ya ce, "Aisar, are you alright? What's wrong with you? Where are you now?" Cikin yanayin maye Aisar yake faɗin, "Don't mind me, friend. I'm in the hell right now." A zabure Haidar ya miƙe ya ɗauki car key yana tambaya Aisar yana ina. Aisar ya ce, "Please don't trouble yourself, Haidar. I'm already told you I don't want to live anymore." "Enough, Aisar," tsawar da Haidar ya daka masa kenan wanda ya sa ya shiru. Haidar ya ce, "Now tell me where are you? I will be there right away." "Hey, hey, okay, just because you insist, I am in the bar, freshen up." Cikin sauri Haidar ya hanging up ya fice daga gidan, ya ɗauki mota ya wuce bar ɗinsu. Hanifa kam tana jin fitarsa, amma ko a jikinta, don wani azababben ciwon mara ne ke damunta. Gaba ɗaya kwanciya ta yi tana murƙususu a wajen. Kuka take tana kiran maminta jefi-jefi. Ganin tulin kwalaben whisky da Aisar ya ƙara ya sa gaban Haidar mugun faɗuwa. To me ke damun Aisar? Ya ga dai ɗazu sun rabu lafiya lafiya. Ya ƙarasa ya riƙo sa suka nufo waje. Waya ya yi wa direba ɗinsa ya zo ya maida masa motarsa, shi kuma suka shiga na Aisar ya nufi gidan da shi sai sumbatu yake yi. Mazauni ya yi masa a falo, ya kawo glass cup of water ya bashi. Girgiza kai Aisar ya soma faɗin, "Me yasa ka dawo da ni gida, Aliyu? Na faɗa maka ka bar ni na mutu." I just couldn't believe it. My own father threw me out of his house. He threw me out of my own very house like a piece of trash just because of that worthless naval chief of staff. You nan bacci ya kwashe su a wajen. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.